صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da yake wannan ranar daman an keɓe shi domin tunawa da mujaddadi da Allah ta'ala ya baiwa a wannan nahiya tamu, wato Sheikh Usman bin Fodi, wanda Allah subhanahu wata'ala daga cikin luɗufi da ya yi ma wannan al'umma tamu shine samuwan shi wannan bawa, wanda kuma ya tashi da kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma albarkacinsa ya zamo a wannan nahiya, ya zama musulunci ya samu tabbata da kuma asasa a cikin zukatan al'umma ɗin, har ma ya zamo cewa wannan al'umma ta bambanta da sauran al'ummomi a yankoki na duniya daban-daban a bisa wannan albarka na shi wannan albarkacin wannan jihadi da shi Shehu Usman ɗan Fodiyo yayi. Kafin zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo akwai musulunci a wannan nahiya, kuma akwai musulmi, amma sai dai an yi nisa da musulunci har ya kai ga aka cakuɗa musulunci da al'adu da wayansu al'amura waɗanda yake ba a musuluncin ba. Aka wayi gari a wancan lokacin ba za ka iya tantancewa tsakanin haƙiƙanin musulunci da abin da ba musulunci ba. Da yawa ma za ka ga al'ada ne na mutane, amma an musuluntar da shi, an nuna musulunci ne. Har ma za a ga mutum yana da musulunci amma kuma yana wayansu abubuwa wanda za su warware mishi musuluncin. To amma albarkacin wannan da'awa da wannan yunƙuri na shi Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda ya kai ga ainihin wato tabbatan addini a wannan nahiya, sai aka wayi gari an dawo da mutane kan addini sahihi da kuma kan fikira na addini sahihi, inda aka tsarkake addini ɗin daga dukkan waɗansu miyagun al'adu da ɗabi'u da halaye wanda aka shigar da bidiyoyi da sauransu. Da a wancan lokaci shi Shehu Usman ɗan Fodiyo ya samu kansa a cikin mutane akwai kafirai tsantsa, akwai kuma musulmai, sannan kuma akwai musulman da suna musulunci kuma suna addinin gargajiya. Sannan galiban kuma ma musulman waɗansu za ga sun cakuɗa addinin da al'adu da makamantansu. To haka Shehu Usman ɗan Fodiyo ta game da hullahu bi rahmatin minhu ya zamo ya yi ta da'awa, ya yi ta faɗakar da al'umma ba dare ba rana, birni da ƙauye, yana shiga yana wa'azozi da makamantansu, har Allah ta'ala ya kai ga tabbatan addini a wannan nahiya, wanda kuma sanannen abu ne hatta ma ga wanda ba musulmi ba sun san cewa a yau kusan za a iya cewa West Africa tana cin albarkacin wannan jihadi na Shehu Usman ɗan Fodiyo ne.
Domin da ba don jihadin da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi da shi da almajiransa ba, suka yi ƙoƙari suka tsarkake addini daga ainihin miyagun ɗabi'u da al'adu da kuma bidiyo'i, to da za a wayi gari ba a san wani irin ba za a iya sanin haƙiƙanin menene musulunci ba, menene abin da ba musulunci ba. Wannan yunƙuri da suka yi da sadaukarwa da suka yi wanda ya kai ga samun natija, shine ya kai ga samun wannan al'umma wanda Turawa har suka zo suka ga akwai wata al'umma a wannan nahiya, har ma suka zo ya zamo cewa aka waye gari suka mallaki, suka yi mulkin mallaka a wannan nahiya tamu. To idan za mu yi magana akan Shehu Usman ɗan Fodiyo, yana da janibobi daban-daban, wanda kuma lokaci ba zai ba mu dama a ce za mu iya taɓo dukkan janibobin shi ba. Sai dai abin da yake da mahimmanci, wanda kuma shine abin da su maƙiya suka yi ƙoƙari su bishe, su binne, wanda suka shiga tsakanin wannan bawan Allah da yunƙurin da ya yi na tabbatan addini da ita al'umman ƙasa ɗin bayan ɗauki wani shekaru. Wannan kuma shine abin da na farko suka yi, suka shiga tsakanin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, da kuma abin da ya bari na wasiya wanda ya kamata al'umma su yi riƙo da shi, na riƙo da Alƙur'ani da kuma Ahlul Bait. Sai ya zama waɗanda suka biyo baya sai suka ƙoƙarin shiga tsakanin da'awan manzon Allah da su al'umma ɗin, wanda ya kai ga dewa musulmi suna da'awan musulunci amma kuma ba su fahimci haƙiƙanin musulunci da manzon Allah ya zo da shi ba, saboda sarakuna sun riga sun cakuɗa abin da ainihin ra'ayoyinsu da manufofinsu, aka cakuɗa addini da al'adu da son rai na masu mulki, wanda ya kai ga mutane sun ɗauka kawai musulunci kaman kawai ka yi sallah ne, ka yi azumi yadda kake so. Sauran dokoki da umarce-umarce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, kamar wannan ba lalle ba ne sai an aiwatar. Haka al'amari ya rinka gudana ba don tsayuwan a'immatu Ahlul Bait ba, da kare addinin, da kare al'umma ɗin, da kuma ƙoƙarin kange al'umma ɗin ko tattaro al'umma ɗin su ɗora su akan sahihin fikira na addini ɗin, da kuma wannan yunƙuri na shi Imam Husaini da ya a Karbala, wanda ya ƙara bayyanar da hakikatan manufa masu mulki da kuma irin inda suka sa gaba, to da yau zai zamo cewa babu musulunci. To haka har ya zo zuwa ga wannan nahiya tamu, ya zamo musulunci ya zamo a baki ne, kaman al'ada ko gado. Dama a cikin ruwayan hadisi daga shugaban halitta Muhammad Rasulullah,
اللهم صل على محمد وآل محمد,
yana cewa sayati zamanu ala ummati la yabqa min al-Qur'an illa rasmuhu wala min al-islam illa ismuhu yusammuna bihi wa hum ab'adun nas minhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa wani zamani zai zo ma al'ummata, ba abin da zai rage na Alƙur'ani sai rubutun shi, kuma ba abin da zai rage na musulunci sai suna da mutane za su rinka tutiyan su musulmi ne, su musulmi ne, amma kuma sun nisanta da musulunci a ɗabi'unsu da ayyukansu da zamantakewansu da shari'o'insu da rayuwansu ya nisanta da musulunci, amma kuma ana tutiya da musulunci. Manzo Allah ya yi bayani cewa ainihin malaman wannan zamanin su ne mafi sharrin halitta da sama ta musu rumfa, domin fitina yana fitowa ne daga malaman wannan zamanin.
Masallatai sun zamo wuraren da ake ɓatar da mutane, maimakon ya zama wurin shiryatar da mutane da kiran mutane zuwa ga Allah da haɗa kan musulmi da sanya 'yan uwantaka da soyayya. Sai aka wayi gari masallatai suka zama wurare ne na farraƙa kan musulmi da sanya gaba da ƙiyayya tsakanin musulmi da ainihin wato biyan buƙata na su maƙiya da masu mulki. To sai zamo a zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo an waye gari kusan al'amarin haka ne. Musulunci ya zamo suna a baki kawai ko a riga. Alƙur'ani an ajiye shi a gefe, ba a maganan aiki da Alƙur'ani. In ka je gidajen mutane ba za ka ga Alƙur'ani ne yake tafi da rayuwarsu a gidaje ba. Ha kuma idan ka je kasuwanni nan ma ba za ka ga Alƙur'ani yake tafi da al'amura na kasuwancinsu ba. Ballantana kuma ka je kotuna inda ake shari'o'i, za ga nan ba magana Alƙur'ani. Wato kwata-kwata al'umma ɗin sun ajiye Alƙur'ani a gefe. Idan ka ga an zo ga Alƙur'ani, to wata damuwa ne ainihin mutane suka shiga damuwa, sai a ce a zo a yi a kira malamai su karanta Alƙur'ani, a sauke Alƙur'ani. Ko kuma kaga mutane sun jibinci sun komo ga Alƙur'ani, to lokacin sallah ne yayi, ya zamo cewa liman ya ja sallah ya karanta abin da ya sauka na Alƙur'ani shikenan. Amma ana fita daga a masallacin ma ba Ƙur'ani ne yake tafi da su. Ballantana ka yi maganan gidaje, ballantana ka yi maganan zamantakewan aure da iyali da tarbiyya, ballantana ka yi maganan kasuwanci, ko ka yi maganan abin da yake gudanar da al'amuran rayuwar mutane ko siyasa. A addini da an waye gari addini daban yana gefe, su kuma su mutane su suna gefe. Bilasali ma an kace za ka yi addini in to ana ganin ka kai ka zamo baƙo, kaman ka zo da wani abu sabo wanda ya kamata a tuhume ka, ba ma kawai a tuhume ka ba ma, a ainihin wato afka maka da makamantansu, abinda ya kasance kenan. Zaka a wancan lokaci a shekara ta 1753 aka haifi Shehu Usman ɗan Fodiyo, tagammadahu Allahu bi rahmatin minhu, wanda kafin a haife shi iyayensa sun kasance ne ma'abota ilimi da addini, malamai ne, malamai ne na addini, malamai ne na tarbiyya, malamai ne na Alƙur'ani, malamai ne na ilimi. Wato za mu iya cewa shi Shehu Usman ɗan Fodiyo ya taso ne a tsakanin iyaye ko a gida na ilimi da tarbiyya, wanda malamai sun bayani cewa ya soma karatu ne daga gida. Iyayensa su ne suka soma karantar da shi, akan gaba ita mahaifiyansa ita ce ta soma koyar da shi Alƙur'ani. An ce shi Usman ɗan Fodiyo ya haddace Alƙur'ani yana kusan ɗan shekara 20, kuma ya karanta littattafai na musulunci tun daga abin da ya kama fiƙihu da ainihin abin da ya shafi ulumul Islam da tarih na musulunci da abin da ya shafi hadisai da kuma abin da ya shafi ɓangare na tarbiyya, ilimi na tasawuf, ko abin da aka fi sani a yanzu da ilimin irfani, wato ilimin gyaran zuciya da sanin Allah. Allah ta'ala ya yi mushi baiwa da hazaƙa da kuma ainihin wato zalaƙa da iya magana. Tun yana ɗan shekara 20 yake karantarwa, yana ba da, yakan yi wa'azi ya kuma karantar, har ya kai ga shekarun girma. Duk inda ya san zai ɗauki zai sami ilimi, to zai je wannan wuri ɗin. Duk da yake wani abu mamaki, Shehu Usman ɗan Fodiyo Duk abin da ya na jihadi, abin da ya na gwagwarmaya da jihadi har ya kai ga tabbatan addini, bai fita daga wannan nahiya ba. Shi bai je ƙasashen Laraba ba. Ka duba ma tarihinsa ma, bai taɓa zuwa aikin hajji ba, bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Duk abin da ya na neman ilimi a wannan ƙasa ne, a wannan nahiya ya sami ilimin da ya samu, ilimi na zahiri da baɗini. Dama ilimi kashi biyu ne: akwai ilimi na haƙiƙa, akwai ilimi kuma na shari'a. To duka Allah Ta'ala ya yi masa baiwa da samun abin da ya samu a wayannan janibobi ɗin. Janibin ilimi na shari'a, wanda ya kai ga ya rubuta littafai 100 da wani abu, littafan da ya rubuta kuma a fannoni daban-daban. Kusan za ka iya cewa babu wani fanni a rayuwa na ɗan adam wanda Shehu Usman ɗan Fodio bai yi rubutu a kai ba, tun daga abin da ya shafi su tsarki, alola, sallah, abin da ya shafi janibobin ibada, da abin da ya shafi janibin aure, wato ainihin wato mu'amala da su kasuwanci, da abin da ya shafi siyasa. Ya yi rubutu daban-daban kuma ya koyar da mutane daban-daban. Wani abu wanda yake muhimmi a rayuwar Shehu Usman ɗan Fodiyo shine yadda ya iya haɗa wannan ilimin, janibobi na ilimi guda biyun nan, ilmin shari'a da ilmin haƙiƙa, wanda za ka ga galiban malamai, ko ka ga mutum ya ƙware a ilmin shari'a kawai, babu ilmin haƙiƙa, kuma ka ga ya ƙware a fannin ilimi na haƙiƙa babu shari'a. To amma shi Shehu Usman ɗan Fodiyo, daga cikin baiwa da Allah ya masa, sai ya zama cewa Allah ya haɗa mishi wannan janibobi na ilimi a aikace, kuma ya zamo cewa ya fassara addini a aikace, ya kuma canza tunanin mutane daga cewa addini wani abu ne tsakaninka da Ubangiji wanda kawai ya taƙaita ne da azumi da sallah da sauransu. Sai ya canza tunanin mutane cewa addini ya wuce nan, addini rayuwa ne ga baki ɗaya, wanda babu wani abu na rayuwanka da addini bai magana ba. Sai fassara wa mutane addini a rayuwa ga baki ɗaya, domin Allah Subhanahu wata'ala yana cewa: "Inna dina inda Allahil Islam, wa man yabtagi ghayra islam dinan falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin." Allah Subhanahu wata'ala yana cewa addini a wurin Allah shine musulunci. Menene mafhum na addini? Me ake nufi da addini? Abinda ake nufi da addini shine rayuwa. Rayuwa ga baki ɗaya Allah yana so ya zamo rayuwa ce ta musulunci. Kuma duk wanda ya wani rayuwa ba na musulunci ba, to ba za a karɓa mishi ba, kuma zai zamo daga cikin wanda suka yi asara. Allah ya tsare mu. Shine Allah yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan." Ya ku wanda kuka yi imani, to ku shiga cikin musulunci kafa gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya ake so a yi musulunci, ba rabi da rabi ba. Allah ya ce: "Wala tattabi'u khutuwati shaytan", kada ku bi tafarkoki na shaytan. Haka musulunci rayuwa ne, kuma hanya ce miƙaƙƙiya, babu kwana a cikinta, babu ratse, hanya ce miƙaƙƙiya. Haka annabawa suka zo suka aiwatar, suka kira mutane akai, kuma suka rayu akai, suka ɗora mutane akai. Haka kuma akan gaba shugaban halitta Muhammad Rasulullah
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shi ma haka ya zo ya aiwatar, ya rayu a kai, ya kuma kira mutane a kai, ya ɗora mutane a kai, kuma ya yi wasicci gashi. Daka addini ba ana yin sa rabi da rabi ba ne, kamar yadda da yawa wa'ansu suka fahimta, ko kuma wa'ansu ce maka, su ja maka aya cewa an ce: "Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla iza tadaitu."
Cewa kowa ya yi ta kansa. Ɓatan wani ba zai cutar da kai ba an kai ka zamo shirye. Da haka sai aka ɗora mutane akan kowa ya gum da bakinsa. Ko da ka ga fasadi da ɓarna yana gudana a cikin al'umma, sai ka yi shiru. Al'amarin da ya kai ko da a gidan mutum ne ma ana fasadi, mutum zai ga a cikin gidansa al'amura suna gurɓacewa, suna lalacewa. Munkari ya zama ma'arufi, ma'aruf kuma ya zama munkari, sai ga sai mutum ya yi shiru da bakinsa. Shi yasa a wancan lokacin za ga hatta malamai, za ga mutum gashi malami ne, amma kuma in ka je gidansa babu malantaka, in ka ga iyalinsa babu malantaka, in ka ga 'ya'yansa babu malantaka, ballantana ka yi magana maƙwabtansa, ballantana ka yi magana almajiransa ko makamantansu. Malantaka ko ya tsaya ne ga sallah kuma wajen da ba da karatu shikenan. To shi Shehu Usman ɗan Fodiyo sai ya zo ya nuna mutane lalle wannan fahimta, wannan fikira da aka fahimci addini cewa a wani janibin rayuwa ne banda sauran rayuwa, kuskure ne. Shi musulunci addini ne shamili wanda ya game komi da kowa, ya gama rayuwa. Allah yana cewa ma faratna fil kitab min shay'in, babu wani abu na rayuwa da Allah ya bari wanda bai yi magana a cikinsa ba. Da haka shi Usman ɗan Fodiyo sai ya zamo ya yi ƙarfafa fikira na da'awansa akan abin da ya shafi addini fa rayuwa ne. Addini ba kawai ibada ba ne, a addini siyasa ne, addini kasuwanci ne, addini zamantakewan aure ne, addini ainihin a gona ma addini ne, a kasuwa addini ne, a kan titi addini ne, a shari'a da hukunce-hukunce duk addini. Da aka sai shi Usman ɗan Fodio ya fassara wa mutane haƙiƙanin ma'anan addini. Shi yasa a wancan lokacin wajen fassara kalmatu shahada sai fassara wa mutane yadda za su fahimta. Saboda a wancan lokacin sarakuna su ne komi da kowa, komi da kowa yana ƙarƙashin su ne, hatta addini na ƙarƙashin su ne. Kai a wancan lokacin ma Ubangiji na ƙarƙashin sarakuna. Mun Ubangiji zai ce kaza ga hukunci da Allah ya zartar, to sai in sarakuna sun yadda. Haka sarakuna su ne wuƙa da nama. Shi yasa akwai sarakunan yanka, da su mutane da rayuwansu da dukiyansu da 'ya'yansu komai na sarakuna ne. Da haka ana jin tsoron sarakuna fiye da yadda ake tsoron Allah. To shine a wancan lokacin shi Usman ɗan Fodiyo da ya tashi fassara la ilaha illallah sai ya ce babu sarki sai Allah. Tare da a wancan lokacin shi sarki shine wuƙa da nama, shine yake da komai, yakan iya kashewa ya rayar, yakan iya kora, yakan iya komai da komai. Sai ya ce babu sarki sai Allah, babu wani wanda zai hukunci a rayuwa abu hukuncinsa sai Allah. To wannan ya zamo ainihin ya fuskanci abin da ya fuskanta daga su sarakuna da kuma jahilan mabiya. So da Usman Fodiyo ya samu kansa a wancan lokaci ƙarƙashin mulkin sarakuna waɗanda suka ɗauki matsayin Ubangiji suka ba wa kawo kansu. Wannan tamkar ana ba maganan addini ne a gabansu ba, maganan mulkinsu ne. Da haka a wancan lokacin sai zama ya fuskanci abin da ya fuskanta daga su waɗannan sarakuna da wawayen mabiya jahilai. Sai zama su Allah ta'ala ya jarabci Shehu Usman Fodiyo mabiyansa su. Su ma sarakuna da mabiyansu aka jarabce su da Shehu da kiran Shehu Usman ɗan Fodiyo da mabiyan Shehu Usman ɗan Fodiyo. Wannan haka al'amura suka dinga gudana, aka dinga ɗaukar matakai na ƙuntatawa shi Shehu Usman ɗan Fodiyo almajiransa, wanda har ya kai ga ainihin jihadi saboda ƙuntatawa da takurawa da musgunawa da kamu da kisa da ake wa mutanen Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda Shehu Usman ɗan Fodiyo ya nuna wa mutane cewa to dole ne a tashi mu kare addininmu, mu kare rayuwarmu, mu kare mutuncinmu da makamantansu. Ya nuna wa mutane cewa Allah ta'ala ya halicce mu ‘yantattu ne, bayi ne gare shi, ba mu zamo bayan wa'insu ba. Da haka shi mutum ba bawan sarki ba ne kamar yadda aka ɗauka a wancan lokacin, da kai da kayanka duk na sarki ne. Ko kamar yadda wa'insu suka ɗauka cewa addini daban, rayuwa daban, wanda ainihin daga baya ya zamo abin da ake cewa secularism, ko abin da suke cewa "Give unto Caesar what is to Caesar, give unto God what is to God." To shi Usman ɗan Fodiyo ya nuna wa mutane cewa komi da kowa, da sarki da kowa da kowa, duk na Allah ne, bayin Allah ne, kuma duk ɗaya ake, sai wanda yake ya fi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Akan wannan da'awa, akan wannan fikira da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya tsayu a kansa, sarakuna suka yaƙe shi, suka yi gangami a kansa, jahilai mabiya sarakuna suka yi gangami, suka taimaka wa sarakuna, suka yaƙi Shehu Usman ɗan Fodiyo, har kuma ya kai ga Allah ta'ala ya bashi nasara. Daman alƙawarin Allah subhanahu wata'ala ne cewa wa inna jundana lahumul galibun, rundunar mu su ne suke da galaba, su ne za su yi galaba. Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama staklafa allazina min qablihim. Allah ta'ala ya alƙawari wa muminai wanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya, suka tsaya kan tafarkin imani ga Allah, kuma suka kyautata ayyuka. To Allah ya alƙawari, komai rintsi, komai tsanani, komai rintsi, ko ana ha maza ha mata, to ƙarshen al'amari su ne za su yi galaba. Wal aqibatu lil muttaqin. Wannan sai zama Allah ya gudanar da wannan sunna din tare da ƙarfin sarakuna da suke da shi. Shi suna ganin shi ba Fulatani ne, mabiyansa duk raunana ne, talakawa ne. To amma a ƙarshe sai zamo Allah ta'ala ya ba wa Shehu Usman ɗan Fodiyo da jama'ansa suka yi nasara. Ya zamo cewa duk kusan ƙasashen nan aka kawar da ainihin wa'ancan azzaluman sarakuna wanda suke zalunci, suke sarauta, suke mulki na zalunci da danniya da makamantansu. Shehu Usman ɗan Fodiyo ya tabbatar da ainihin kalmatullahi ta zamo hiyal uliya. Aka wayi gari la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi yake iko da rayuwar al'umma a wannan nahiya tamu, tunda ya zama Alkur'ani ya zamo shine dokokin ƙasa ɗin. Shari'ar musulunci al'umma suke bi, ana hukunci da dokoki da shari'a na musulunci. Sai zo musulmi izza ya komo ga musulmi, ga muminai. Daman izza ga Allah, izza na Allah ne da manzansa da muminai, sai Allah ya dawo da izza wa musulunci. To wannan izza ɗin wanda al'umman nan ta samu albarkacin jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo shine har wannan lokaci yake gudana, ake kallon wannan al'umma ɗin. Duk da yake wanda suka gaji Shehu Usman ɗan Fodiyo daga baya, maimakon su raya fikira na da'awan Shehu Usman ɗan Fodiyo, sai suka mai da abin gado ne, suka mai da abin gargajiyanci. Sai zama aka wayi gari yanzu ba ana maganan ainihin kare addini ba ne da kare fikira ta addini da ɗora mutane akan addini, sai zama ana maganan yanzu sarauta, ana maganan kowa yana jingina kansa da cewa shi jinin ɗan Fodiyo ne, su ne kaza, su ne kaza da sauransu. To wannan sai aka waye gari a wannan yanayi sai aka soma komawa gidan jiya, sai zalunci da danniya da mulkin kama karya sai ya soma bayyana a cikin 'ya'ya da jikoki da wanda suka kafa daula ta musulunci. Haka sai al'umma ɗin tana koma baya, sai ana sake shiga wani sabon jahiliya na rayuwa.
Wanda kuma su ma Turai daidai lokacin ƙasashen Turai kuma sun kutso, da haka suka yi amfani da wannan har a ƙarshe zamo cewa suka ainihin rusa ɗan burbushin abin da ya rage na wannan daula Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda har aka yi biki a Lokoja. Aka Ingila ta zamo ta mallaki wannan yanki na ƙasan bayan sun rarraba ita daular Shehu Usman ɗan Fodiyo, aka rarraba, waɗansu aka mai da su Kemaru, waɗansu Nijar, waɗansu aka mai da su ɓangaren ma Ghana, waɗansu aka mai da su ɓangaren Somali da wurare dai haka, aka kuma samu ita abin da ake cewa Nigeria haka. Sai kuma suka ɗauko wani ɓangare wanda yake su ba su da ma wani addini. Lokacin da Bature ya zo ya same su suna yawo tsirara ne, ba al'umma ne tsayayya ba. Sai aka zo aka haɗa, inda aka yi bikin abin da suka yi amalgamation, abin da ake cewa amalgamation a 1914. Bayan an zo an yi bikin ƙona tuta na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah a Lokoja, aka ɗaga tutan ainihin Ingila, ainihin meye sunan tuta ɗin? Union and Jack. Haka ya zamo ita aka ɗaga, har ma ainihin wakilin sarauniyar Ingila ya bayani ya ce, da kun kasance kuna ƙarƙashin mulki da sarauta na Fulani, to yanzu Ingila ta kawar da wannan mulki da sarauta, yanzu an komo ƙarƙashin Ingila ne. Sai suka yi ƙoƙari suka ta'asubantar da gwagwarmayan Shehu Usman ɗan Fodio. Sai aka nuna kaman wani yunƙuri ne da ya yi na ƙabilanci na Fulani, ya ɗora Fulatanci akan waɗanda yake ba Fulani ba. Sai suka dinga kiran daularsa da cewa ainihin daula ce ta abin nan, daula ta Fulani. Sauran mutane kuma suna ce musu haɓe. Sai ana aka rinka cewa Fulani jihad. In ka je har makarantu ma za ga abin nan. Wanda yana ga cikin dasisa da makirci da su makiya suka rinka yi. To da yake ba lokaci ne muke da shi ba, muhimmin darasi wanda za mu ɗauka a irin wannan rana da muke tuna ranar da aka haifi Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda ya daidai da irin wannan lokaci 27 ga watan Safar. Abin da za mu iya tunawa da Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda kuma ya kamata kowannenmu ya zamo cewa ya zame mishi ainihin abin ɗauka, shine cewa shi fa Shehu Usman ɗan Fodiyo ya taso ne kamar yadda kowane yaro yake tasowa ƙarƙashin iyayensa. Ya samu kuma kyakkyawan lura da tarbiyya daga iyayensa. Suka ɗora shi akan koyarwa na addini da tarbiyya na addini. Kuma kamar yadda aka sani, tun yana yaro sai ya zama Allah ta'ala mishi baiwa da ƙoƙari na ainihin wato tsayuwa akan addini ɗin. Saboda haka yana da wurare da yake zuwa wurin malamai ya zauna ya ɗauki karatu da tarbiyya. Da haka ya shagaltu da neman ilimi da tarbiyya. Wannan abubuwa guda biyun su ne ƙafafu da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya gina shaksiya ɗinsa, har ya kai ga matsayin da ya zamo cewa ya ɗamfara kansa da manzon Allah. An ce Shehu Usman ɗan Fodiyo daga cikin amal ɗinsa yana yawaita salati ga manzon Allah. Salli ala Muhammad. Har ma ana cewa albarkacin salati da yake wa manzon Allah, a nan ne Allah ta'ala ya mishi kashafi na abubuwa daban-daban. Zaka ya yi ƙoƙari ya tarbiyyantar da kansa, ya yi ƙoƙari ya yi mujahada, ya tsarkake zuciyansa, ya tsarkake rayuwansa, ya ainihin gina imani tabbatacce a zuciyansa da kuma kyawawan ɗabi'u da ikilasi, inda ya ɗamfara kansa ga Ubangiji. Zaka ya ɗauki zuciyansa ga baki ɗaya ba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Zaka sai Allah ta'ala ya bashi, ya yi masa wannan baiwa ɗin. Ya zamo in ya yi magana, maganan ta sha bamban da sauran malamai a zamaninsa. Haka ma an ka duba rubuce-rubucensa, Allah ya ba shi fasaha da zalaƙa.
Yadda in yi magana kowa yana fahimtar maganansa, ko maganansa tana shiga zukata. To, Shehu Usman ɗan Fodiyo mujahada yi, ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji, ya kuma ƙoƙari ya tsaida ainihin wajibin da ya ɗora a kansa tsakaninsa da mahaliccinsa, da kuma wajibin da ya ɗora a kansa tsakaninsa da al'umma. Ba kwanciya ya yi ba ko ya zauna a zaure yana ba da karatu kawai ko wa'azi, a'a, ya tashi ya yi umarni da kyakkyawa, ya hana mummuna, har Allah ta'ala ya kai shi ga wannan matsayi na ainihin sabunta addini a wannan nahiya tamu, wanda kuma Turawa suka yi abin da suka yi a tsawon shekaru har aka kawo ga halin da yanzu Najeriya take ciki. Alhamdulillah, a wannan ƙasa, a cikin wannan yanayi, albarkacin wannan yunƙuri na Shehu Usman ɗan Fodiyo, sai zama an samu ɗaiɗaiku waɗanda yake suka rinka ƙoƙari su ga cewa sun nuna wa mutane haƙiƙanin tarbiyya da koyarwan addini, wanda ya zamo cewa ainihin maƙiya addini suna ɗaukan matakai lokacin, musamman masu Turawa da suka zo suka rinka yaƙan ainihin wato ma'abota addini, har aka kai ga matsayin da Allah ya baiwa a wannan nahiya tamu da Maulana Said Ibrahim Zakzaky hafizahullah, wanda za mu iya cewa bayan jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo ba a samu wani malami wanda ya tsaya ƙyam yana kira irin kiran da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi, yana kuma tarbiyyantar da al'umma irin tarbiyyantar da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi, kamar Maulana Said hafizahullah, wanda ya zamo ainihin irin sunna da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya bi wajen tarbiyyantar da al'umma ɗin nan, haka shi ma malam ya ɗauka. Yana kira, yana tarbiyyantarwa, yana kira, yana tarbiyyantarwa, kuma yana ɗora mutane akan fikira sahiha. Kamar yadda Shehu Usman ɗan Fodiyo ya nuna cewa babu sarki sai Allah, shine ma'anar la ilaha illallah. To haka kuma Said Ibrahim Zakzaky hafizahullah, tunda yanzu an sarakuna ba su da wani tasiri a cikin al'umma, ba su da wani matsayi a constitution na Najeriya, su da babu duk ɗaya ne. Duk girman sarki yana ƙarƙashin chairman na local government ne, wanda ba su da ikon ce a yi ko kar a yi, ko a bari ko kar a bari. Ita gwamnati ita ce take da wuƙa da nama, ita ta maye gurbin da da sarakuna tun asali suke da shi. Sai zamo ita gwamnati ita zamo tamkar Ubangiji, wacce take halattawa ta haramta, ta rayar da kashewa. To, Maulana Said Ibrahim Zakzaky hafizahullah sai ya fassara ma wannan al'umma hakikatan ma'anar la ilaha illallah, ta yadda za su fahimta a zamanance a yadda suka samu kansu. Kamar yadda lokacin Shehu Usman ɗan Fodiyo musulmi suka fahimci hakikatan ma'anar la ilaha illallah a daidai zamaninsu, haka malam ya fassara la ilaha illallah da cewa babu hukuma sai ta Allah. Tunda hukuma ita ce wuƙa da nama, to babu wata hukuma sai ta Allah. Wannan kuma kaga yayi daidai da nassin Qur'ani, inal hukma illa lillah, babu wani hukunci sai Allah, sai na Allah. Allah ya ce amara Allah ta'budu illa iya. To akan wannan malam ya gina da'awansa, yana kiran mutane zuwa ga komowa ga Allah subhanahu wata'ala, komowa zuwa ga koyarwa na Alƙur'ani da kuma sunna na manzan Allah, komowa zuwa ga riko da Alƙur'ani da wasiya da manzan Allah ya yi na ai riko da iyalan gidansa, wanda tsawon shekaru da malam ya ɗauka ya tarbiyyantar da ainihin almajirinsa da yawa, kuma al'ummomi miliyoyi Allah ya masa baiwa da suka fahimce suka amsa wannan kira nashi. Wanda kuma tun farkon wannan da'awan su maƙiya, tun da suka ji murya ɗin, suka ji usulubin da'awan, suka karanci fikira na da'awan malam, suka san cewa wannan da murya ɗin, wannan da'awa wacce take akan wannan fikira, to ita ce za ta kawo ƙarshen mulkin mallaka a wannan ƙasa ɗin.
Haka tun daga lokacin suka ɗauki matakai yadda za a yi su rusa ita da'awan. Daban-daban an ɗauki matakai daban-daban, Allah bai ba su dama ba. Har aka wayi gari suka kai ga cewa abin da zai kai ga su cimma manufansu shine su kashe malam, su kashe kuma almajiransa, wanda kuma abin da suka yi kenan. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ainihin nuna musu cewa al'amarin malam ba na wani ba ne, nashi ne. Kuma al'amarin rayuwa da mutuwa ba yana ga kowa ba ne, yana ga Allah ta'ala ne. Inda Allah ta'ala ya tseratar da rayuwar malam, sannan kuma ita da'awan da suke ƙoƙari su kawar, sai Allah ta'ala ya wanzar da ita. Kuma ainihin tana ta ƙara bunƙasa, mutane suna ƙara fahimtar malam. Duk da yake malam yana tsaye tsawon shekaru 5 ɗin nan, amma mutane suna ƙara fahimtar da'awan malam da manufa na ita na shi malam ɗin. Sai dai abin bakin ciki, da yawa daga cikin musulmi su sun gagara fahimta, sun gagara fahimta. To wannan yana da matuƙar muhimmanci a irin wannan lokaci mu fahimci cewa shi al'amarin addini rayuwa ce, ba wani ɓangare da ɓangare ba ne. Wannan ya sanya ya kai ga a cikin wannan waƙi'a sun kashe almajiran malam, wanda waɗansu ba mu san inda suke ba. Daga cikin wanda muka tabbatar akwai kaga kamar irin su Malam Kasim Umar Rimin Tawaya Sokoto, wanda yake yana garin da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya tabbatar da ainihin daula ɗinsa, nan ne headquarter ɗinsa, wanda ya zamo cewa suka kashe shi. Shi ma yana ga cikin makirci da maƙiya suka yi na ainihin afka masa saboda tsayuwansa da jajircewansa akan wannan da'awa ta su malam. Sai ya zamo cewa bari su gama da shi. Dama mun samu labarin suna so sauran almajiran malam da suke waje ya zamo cewa an gama da su, tunda a lokacin an shirya za a yi muzahara Abuja ranar Laraba. To shi Malam Kasim sai ya zamo cewa shi yana Abuja tun ranar Litinin, ko mu ce tun ranar Litinin. Saboda a lokacin mun ɗan yi zama a Zaria, Litinin muka komo gidajenmu, Laraba kowa za mu haɗu a Abuja. To sai zamo ba zai yiwu shi ya iya komawa Sokoto ba, ya koma Sokoto Litinin kuma ya sake dawowa a Abuja ranar Laraba, ba zai yiwu ba. Da haka shi sai ya tsaya ya ce zai wuce Abuja. Nan ya wuce, suka tsara abin da suka tsara, an shirya muzahara Talata, ya fito, sai ya zamo cewa waɗanda aka ayyana su kashe suka fito. Ya ga wanda suka kashe da jallabiyansu, ya gansu da idanunsu. To wannan yana ga cikin abin da har yanzu su makiya ke ƙoƙarin ya zamo cewa sun cimma. Ko a ɗan wannan lokacin muna da bayanin da cewa sun ce akwai mutanen da kafin su iya cimma burinsu akan malam sai an sake kawar da su. Tunda abin da yanzu jami'an tsaro suka yi zama a 'yan satuttuka baya kaɗan ko 'yan kwanaki baya kaɗan shine cewa sun naɗa mana wa'yansu, mun ƙi su, da haka sai sun kawar da wa'yansu kafin su iya cimma burinsu akan malam, wanda kuma daga cikin wannan hanyoyi ne suka kashe shi Malam Kasim haka. To abin da su wawaye irin masu mulki wanda ba su gane ba, su sun ɗauka da'awa ta musulunci, da'awa ta komowa ga Allah, ana iya kashe ta da ƙarfin mulki ko ƙarfin makami. Ba sun cewa shi malam da'awa ne yake yi ba, da'awa yake yi, yana kiran mutane ne zuwa ga Allah, ba yana kiran mutane zuwa ga kanshi ba ne. Kuma ita da'awa ta musulunci zuciya ne, da zuciya ake magana. Zaka ba ka iya yaƙan aƙida, abin da mutum ya yi imani shi ka ce za ka kawar da shi da ƙarfi. Inda ana kawar da wannan, da yanzu za a waye gari babu musulunci. Domin an kai lokacin zuriyar manzo Allah Imam Husaini, kaga shi kaɗai ne a Karbala, amma bisa ga ainihin luɗufi na Allah ya yi kira, amma kiransa gashi har yanzu yana wanzuwa. Shi ne ma yake rayar da wannan addini ɗin. Da haka ƙarfin mulki ko ƙarfin makami ba zai iya faɗa da addini ko ya kawar da addini. Na'am, za ka iya kashe ma'abota addini, kuma daman shi ma'abocin addini yana rayuwa ne tsakanin shahada ko nasara. Idan ka kashe, in kai azzalimi ka kashe mai addini, ka taimaka masa ne, ka ɗaukaka darajansa ne.
Ka kai shi zuwa ga wani matsayi. Amma ko ba daɗe ko ba jima, Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibun wal aqibatu lil muttaqin. Addini shine zai yi nasara. Sun kashe Malam Qasim, amma ba su yi nasara ba. Sun kashe ƴan uwanmu kafin Malam Qasim da yawan gaske. Shi ma malam ɗin ai sun yi shelanta cewa sun kashe shi. Amma yau me yake faruwa? Me yake faruwa? Da Malam Zakzaky da gwamnatin Buhari, waye nasara? Yau kaga kullum mutane suna ƙara gane Malam Zakzaky ne, suna ƙara komowa daga rakiyan Buhari. Ba ma ana dawowa daga rakiyan Buhari ba ne, ana ma tsine mishi. Tunda yau an waye gari hatta a Buhari, a Daura Buhari ana tsine mishi, ana zanga-zanga ana tsine mishi. Amma Malam Zakzaky fa, kaga ana ƙara yaban shi ne, ana ƙara tausasa masa ne da jinjina masa cewa ya tsayo akan gaskiya da adalci. Kullum mutane suna ƙara ɗamfaruwa ne da kiran ainihin Malam Zakzaky. Za mu iya cewa kullum motar Malam Zakzaky ta da'awa ɗiban mutane take, amma motar wannan Fir'auna ɗin fa kullum sauka ake, kullum sauka ake. Kowa ya sauka ba yana sauka ya juya ba ne, sai ya ce Allah ya tsine masa. Ko ba haka suke ba? A ganin. To wannan yana nuna maka cewa shi fa addini fa shi yake nasara, ma'abota addini su ne suke nasara. Wanda muke fatan ainihin wannan da'awa ta malam ita ce za ta kawo ƙarshen zaluncin azzalumai a wannan ƙasa. Duk da cewa sun kashe 'yan uwanmu, 'yan uwanmu sun yi shahada, muna roƙon Allah ta'ala ya ɗaukaka darajansu. Wanda kuma suke raye, ba gudu ba ja da baya, za a ci gaba da fafatawa har sai kalmatullahi ta zama hiyal uliya a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Kamar yadda shi Usman ɗin Fodiyo ta game da hullahu bi rahmatin ya tabbatar da addini, insha Allahu musulunci shi zai iko da wannan ƙasa, ba ma wannan ƙasan ba, wannan alƙawari ne na Allah ta'ala, duniyan nan sai musulunci ya dawo ya yi iko. An waye gari gabas da yamma, kudu da arewa, ana la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wannan alƙawari ne, wannan alƙawari ne na Allah ta'ala. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli. Sai an waye gari musulunci sai yayi zuhuri akan dukkan addini. To fatan mu shine kowannen mu ya zamo cikin masu fata. Kayi fatan ayi da kai. Wani gudumawa za ka bayar? Wani gudumawa za ki bayar? Wani gudumawa za mu bayar ga baki ɗaya? Allah ya mana baiwa ya tayar da malam, to wani gudumawa za mu bayar wajen ganin gaskiya da adalci ya dawo yana iko da mu a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya? Wannan shine babban riban mu, shine kuma babban nasarar mu, shine babban rabauta da zai zamo cewa za mu samu. In an kashe mu akan haka, to mun rabauta duniya da lahira. Amma babban asara shine a waye gari kai kana zaune ba wani guduma da kake bayarwa na ganin addini ya dawo ya yi iko da rayuwar mutane. Ba wani guduma da kake bayarwa na ganin kalmatul lahi ta dawo ta zama hiyal uliya. Ba wani guduma da kake bayarwa na ganin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya zamo ita ce take iko da rayuwarmu. To wannan shine abin da za mu ɗan gabatar a wannan takwararren lokaci a matsayin neman tabarruki da wannan bawa Allah ta'ala ya mana baiwa da shi a wannan nahiya tamu, Sheikh Usman bin Fodio, wanda albarkacinsa musulmi a wannan ƙasa suke ci da ma wanda ma ba musulmi ba, wanda al'amarinsa ya bazu duniya. Saboda ba lokaci muka ce ba mu taɓo janibobi daban-daban na rayuwarsa ba, kuma wannan daman shiri ne, program ne, munasaba ne da su Harisawa sukan shirya duk shekara a irin wannan lokaci ɗin. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana tawfiƙi da dacewa da kuma tabbata akan turba na bayinsa na gargaru. Allah ta'ala ya yi amfani da mu da lokacinmu da rayuwarmu da dukiyarmu wajen taimakawa addini da hidimtawa ainihin bayinsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shikenan? To, insha Allah, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. اللهم اهدنا لما يرضيك عنا واجمع كلمتنا على الحق وهب لنا من لدنك وليا وهب لنا من لدنك نصيرا. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون.
واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Insha Allah akwai du'a'ul Kumail